Wannan sadaki da ake cewa rubu'u dinari, ko a ce 50,000 ko 52 ko kaza ko kaza ko kaza, ba dole sai shi ba. Ba dole sai shi ba, ba wani dalili daga wajen Allah ko annabi ko ijma'i na malamai da ya ce dole dole sai an bayar da wannan. To ai malamai sun haɗa akan iza zaqal amru ittasa, a duk lokacin da abu ya kunci sai a sauƙaƙa shi. Kuma ba wanda yake son wannan al'umma kamar yadda annabi yake son ta. Ba wanda yake jin tausayinta kamar yadda annabi yake tausaya mata. Dan me kai zaka zo kana birga da cewa wai kai kana son annabi ko kai musulmi ne, amma ka dinga haƙiƙi cewa akan sai ka zo ka yi abin da zaka ƙuntata wa rayuwar wani mutum wanda Ubangiji ya ce yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa kada ku ƙuntata. Da kuma inda Ubangiji yake cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sa ƙunci da tsanani a wannan addini ba. Dan me yasa wasu malamai, wasu mutane, wasu wakilan ango ko waliyan amarya su zo su ce wai dole dole sadaki sai gashi kaza? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayanin da za mu yi a yau shine magana game da sadaki da yanda waɗansu mutane suka fahimci ma'anar sadaki. A da can kafin a samu wayewa da za a dinga buga bayanin nisabi na sadaki a kalanda, mutane ba su da wata masaniya, sai dai kawai an gina su ne tun tali-tali akan abin da suka daidaita tsakanin ma'aurata da waliyansu da wakilansu. Wasu lokuta tun kafin a zo wajen ɗaurin aure akan yanke sadaki, ko dai su ɓangaren amarya, ɓangaren mata kenan, su yanke sadaki, su kuma ɓangaren ango su ce sun yarda ko kuma su nemi ragi, ko kuma su waɗanda suke su ne masu nema ɓangaren ango su ce za su ba da sadaki kaza, su iyayen amarya su ce sun yarda ko su nemi ƙari. Wannan shine abin da aka sani har kuma aka samu ci gaba da ake buga kalanda wadda take mutane daban-daban suna buga waɗannan kalandu, kuma a cikin waɗannan kalandu ana yin bayanin nisabi na abin da ya shafi sadaki. To wannan nisabi da ake magana na sadaki wanda ana yin sa ne saboda a wayar da kan mutane, ba don ya zama dole ba, saboda shi sadaki akwai magana guda biyu. Ko dai mu ɗauki abin da yake cikin mazhaba tamu ta Malikiya cewa rubu'u dinare shine mafi ƙanƙantar sadaki, ko kuma mu ɗauki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iyakance sadaki ba, kuma ya ɗaura aure da abin da bai kai rubu'u dinare ba, domin an ɗaura aure da zobe na ƙarfe, haka kuma an ɗaura aure da abu mai daraja kamar karantar da mace waɗansu ayoyi na Alkur'ani. Da haka shi yasa su kansu malamai na Malikiya da shauran malamai suka ce shi sadaki abin da aka yarda ne idan ita matan nan ta ce so take a gina mata gida ko a sai mata mota, ko kuma so take ma kawai shi wannan miji nata ya tsallaka wani kadarko, ko kuma ya yi wani aiki wanda zai faranta mata rai ko me shi, ko da tsalle ne, ya zama sadaki ba laifi. Abin da ba a yarda ba shine sadaki ya zama najasa ko kuma ya zama haram, kamar giya, kamar alade, kamar mushe. Duk waɗannan ba za a yi sadaki da su ba. To sai mutane suka kasa fahimtar cewa akwai bambanci tsakanin iyakance sadaki da ake faɗa a kalanda da kuma mutum ya zo ya dinga bin dala cewa yanzu dala, kamar yadda a yau aka gani a jaridu da shauransu, dala tana daidai da dala ɗaya tana daidai da naira 1,500 da wani abu. To kawai sai mutum ya tsalle ya ce ai yanzu dala ta koma kaza, da haka sadaki ya koma dubu kaza. Ba shi ne manufa ba, ba magana ce ta kuɗi ba, magana ce ta yarda da aminci. Abu na biyu da mutane da yawa suka kasa fahimta shine wannan farashi na dala a yanzu ba farashi ne na haƙiƙa ba. Dalili saboda farashi ne wanda aka gina shi akan waɗansu dalilai waɗanda suka shafi rayuwa irin ta duniya ta gwamnati, wanda da can dalar nan sile 4 ce ta dawo sile 5, tana cancanzawa.
Amma wannan hawa da ta yi mashasha wanda aka ce ta je ta nemo wa kanta farashi ko ta nemo wa kanta kima, wannan ba zai zama ma'auni da mutane za su dinga cewa ai yanzu sadaki ya koma 70,000, 80,000, 90,000, 100,000. Wannan kuskuren fahimta ne da kuma rashin fahimta addinin musulunci da manufarsa da tsarinsa, da kuma yadda mutane galibi saboda ba ilimi ne yake sana'arsu ba, mutanen da karatu ba sana'arsu ba ne, binciken ilimi ba sana'arsu ba ne, ba su ma san addinin musulunci ba sama da kawai su yi sallah a matsayinsu na musulmi, ko kuma ƙila suna zuwa suna yin karatu a makaranta ko dai karatun gandu wanda kawai za a zo a zauna malami da littafi, ɗaiɗaikun mutane suna da littafi, mafi yawan mutane ba su da littafi, a yi a tashi. Ko mutum ya zo da littafin da yake da shi malami ya karantar da shi, wannan karantarwar da ya masa sai ya ɗauka cewar shi ma daga nan ya zama malami, bai san tsayawa zai yi tunanin daraja ta kowane karatu yana da darajarsa da matsayinsa ba. Kuma shi ami ba shi da mazhaba, wannan shi ne abin da malamai suka faɗa. Gama garin mutane, wato duk mutumin da bai kai matsayin malami can ba, to shi ba shi da mazhaba. Me ya fi dacewa da shi shine mazhabarsa. Shi yasa malamai suka ce ami ba shi da mazhaba. Amma sai ga mutum ba karatu, ƙila ma in ka ba shi ahalari ko ƙawa'idi ya karanta ya fassara maka, na farko ba zai iya jan baƙin ba, kuma ma in ya iya ja ba zai iya fassarawa ba, in ya fassara ma ba zai iya warware abin da ke cikin abin da ya karanta ba. Amma sai ya tsalle ko ya dinga ihu da kururuwa, ai shi ba maliki ne ko su kaza ko su kaza, wanda yake shi bai ma cancanta a ce yana da wata mazhaba ba, domin amini dan kawai ya yi karatu na ahalari ko Ashmawi ko Izziya, ko kuma dan kawai na zuwa karatun gandu ya saurara ya ji, ko kawai dan yana ganin shi musulmi ne, wannan ba zai sa shi ya zama malami har ya dinga magana addini ba. Kuma ko da alal misali mu ɗauka yadda mutane suka tafi akan kuskuren fahimta, a ɗauka daidai ne, to ai
Premier Radio.